Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 13. Da nauyin numfashi kuma saukewa yana mai jin kewan mahaifiyarsa, sosai yake buƙatar ɗimi irin na uwa a kusa da shi, sai dai shi tashi ta yi masa nisan kiwo. Sa Amur ya katse masa tunani ya dafa shi aka faɗa. Da gujajen idanunsa yana kallon sa. Cikin sigar lallashi sa Ahmad ɗin yake ma Jawad nasiha akan ya ci gaba da haƙuri da lamarin mutane. Haka rayuwa take. Kai kana ƙoƙarin ka baka damu da kowa ba, amma wani shi idanunsa na bisa kanka gaba ɗaya. Kowa a rayuwa da ka gani akwai tasa ƙaddarar. Maƙiya kuma su ne gishirin zaman duniya. Jawad ya gamsu da jawaban ogan nasa, don haka ya masa godiya sosai. A waje kam sosai hayaniya ta barke, su dai sauran waɗanda ke wajen sun zama 'yan kallo, don kuri faɗan na manya ne. Inda su kuma manyan hankalinsu ya tashi, da kyar aka saka Kasim a mota aka bar wajen da shi, amma sai ikirarin kashe Jawad yake yi. Wannan shine dalilin shigowarsa gida yana bambamin faɗa. Washe gari da yamma Jack da Anti Shahuda suka fita yawo, ba su dawo gidan nan ba sai kusan 11 na dare. Tun da ya zo gidan kuma ban yadda mun haɗa hanya ba kamar yadda ƙawarsa ta buƙata. Duk da ma dai na lura yau ba ta da walwala. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ma ba ta da lafiya. Dan tun da suka dawo daga yawo ita da Jack take kudindina a cikin kujera a falo. Ina ji tana ma Amina masifa akan ta kashe mata AC. Washe gari da safe kuma Abba ya dawo, kowa a gidan yayi farin ciki da dawowarsa. Dan ranar tare aka yi zaman cin abinci baki ɗaya har da yayi Kasim, da rabon da na gansa tun da ya dawo a fusace. Nasu da Abba zai ma Anti Shahuda faɗin ganin ta a gida tare da zuwan Jack. Amma sai na ga lif sai mata bara take zuba masa salo-salo, wai ita ciki ya dame ta. Sannan hannu biya mishi Jack ɗin da shi kuma yake min kallon mamakin wannan kuma daga ina. Ni dai inda yake ma ban kalla ba, haka kuma ban saki jiki na ci abincin ba saboda hararar da kowa ke jifa na da ita a wajen. Idan ka cire dad da lokaci lokaci yakan kalle ni na maganin me yasa bana son cin abinci. Amsa ta ɗaya ce kacal, "Dad, ina ci." Yanda Anta Amila ke taka min kafa ta ƙasan tebur yasa na miƙe ba dan na ƙoshi ba na ce ya ishe ni. Dad ne kawai min faɗin hakan, amma kowa bai ce uffan ba. Ni dai na bar wajen ina murmushin yaƙi, ina shiga lungun ɗakin mu kuwa hawaye ya fara rige-rigen zubowa. Ban share su ba kuwa, haka na faɗa saman gado ina yin su. Ban sake sanin hidimar da suke ba har washe gari da safe, inda Dad ya buƙaci gani na a falansa. Albishir ɗin da Dad ya min akan zan je na zana jarabawa duk sai ya mantar da ni komai. Baki na ya gaza rufuwa saboda tsantsan murna da farin ciki. Ina ranar da wannan abu na yini, shi yasa duk abin da aka yi min bai ko ɓata raina ba. Har Jawad ya bar ofis ya dawo gida ransa babu daɗi sam. Ya kuma zo ya iske Shahuda bata dawo ba. Tsaki ya ja ya shige wasu ɗakin sa. Wanka ya kwanta tunda masifar yunwar da ke cin sa, amma gajiyar da ke tare da shi har dishi dishi yake ganin gari. Yana kwanciya ko bacci mai ɗan karan nauyi ya awon gaba da shi. Bai sake sanin wani hali ake ciki ba sai gaba da sallar magariba. A rikice ya tashi saboda salloli da suka wuce sa. Yayi azama ya ramu sai na jero istighfari ga Ubangiji. Bayan ya idare shirin sa tsaf, ya fice zuwa gidan kakansa da ya haifi mamansa, mijin kakarsa Mama Maryam kenan. Ya iske sa yana da baki, don haka bayan ya gaishe sa da bakin, ya wuce sa cikin falon tsohon. Kuloli ya ci karo da su, don haka ya zauna yana budewa. Ya san dai bai wuce tuwo ba, kuma daga gidan ummansa ne ake kawo ma baba. Don tunda Mama Maryam ta rasu bai sake aure ba. Shi kaɗai yake zaune abinsa a gidan sai su idan sun zo. Tuwon sai zuba ya ce ya ƙoshi yana mai jin nishaɗi, yaushe rabansa da abinci mai nagarta irin haka. Yana maza tuntun masa da umman ta aika masa ce. Kai ja'iri, tuwon nawa kake cinyewa? Baba da ke shigowa ya faɗa na hararar Jawad da wasa. Dariya Jawad ɗin ya yi idansa akan kakansa da tsufa ya kama sosai. Kai ma tuwon na gidan umma na ne, tunda ka ƙi fita daga gaurantaka ka yi mana amarya. Dariya sosai tsohon yayi, ya sa sanda sai da kika faɗa Jawad da sai da ya so sa wajen saboda zafi. Dan gidan ku ni da kai mana da bambanci ne? Kai ma da kake da matar baka da bambanci da tuzurin. Murmushi Jawad yayi yana ɗan taɓe bakinsa. Aiko bai ba da amsa bai miƙe je wanko hannunsa sannan ya dawo ya zauna. Baba da ke binsa da kallo ya ce, daga ina kake a daren nan? Jawad ya zauna kusa da baba yana jingina kansa da kafaɗarsa ya ce, daga gida. Shafa kansa baba yana mai jin tausayinsa, ya ce yau an tana da tsoho kenan. Ni kam dama kana raina, wani aiki ne da baibaye ni sai yau na soke nauyinsa. Murmushi baba yi, na komai ai a TV Jawad, shi yasa kullum bana haufi a gare ka. Sai yanzu ne nake gaskata maganar mahaifinka da tun baka san kanka ba yake danganta ka da aikin 'yan sanda. Ashe shi ya san me ya hango mana. Murmushi kawai Jawad yana haɗiye abu mai ɗaci a makoshinsa. Daga nan ya ci gaba da sauraron yabo da kakansa ke ta jerawa akan kyawawan halayyar mahaifinsa. A haka bacci ya sake sace sa. Baba ya kai dubansa ga fuskar Jawad, gani ya bacci sai ya murmushi yana kai hannunsa ya shafa kumatun Jawad din. Ido Jawad ya buɗe a hankali ya kalle sa. Baba ya ce tashi ka je ɗaki ka kwanta. Bai Musa bai miƙe shige bedroom ɗin baba. Lafiyayyen ɗaki da ya sha gyara tamkar ba na tsohon da rayuwa ta yi wa nisa ba. Lallausan gadon Baba Jawad ya haye, ya ja bargo ya rufe jikinsa yana limshe idanunsa. Kafin ka ce mini nauyin bacci ya sake ɗauke sa kamar wasa. Yau dai kam Jawad a nan ya kwana tare da kakansa. Sai da ya sallah asuba ya karya da breakfast ɗin da Faisal ya kawo daga gidan Umma, sannan ya ma baba sallama ya tafi. Sannan ya ma baba sallama ya tafi gida. Sannan ya ma baba sallama ya tafi gida. Akan yana nan dawowa an jima za su yi magana da baba. Baba ya ce to Allah ya kai mu sai ka dawo. Allah ya tsare ka a koda yaushe. Amin Jawad ya amsa yana fita. Bayan sati 2. A wannan lokacin Anti Shahuda na gida bata koma ba kuma mijinta bai zo ba. Sannan Jack na nan bai tafi ba sai ka ce gidan tsohonsa. Ni kam tun ranar da muka ci abinci tare ban sake zama inda yake ba.
Saboda har ɗaki ta biyo ni ta ƙare min zagi da cin zarafi akan kudan ne kuma buƙatar na zauna da su na ci abinci, na san yadda zan yi na zami. Idan ba haka ba wallahi sai ta ci mutunci na. Haƙuri kawai na bata ni kam, dan yanzu ni bana ɗaukar ta sahun masu isasshen tunani. Ta min wannan abin ma da kwana 3 da ya ce na shirya zuwa makarantar da zan je na zana jarabawa ta. Ranar dai kamar an mun gafara na ji, har kukan daɗi ne kuwa. Kwana 2 na cika na tattara komai na sayayyar da Dad ya yi min domin tafiya, dan makarantar boarding school ce. Sai dai yanda na ji sa'an ta Amila na faɗin ban dace da makarantar ba, na san babban makaranta ce. Ranar da zan wuce na lura kowa ma murna yake da tafiyata, dan Salman har da faɗin Allah da ka taki gona. Ko ba komai sa huta da kallon bakar fuska ta abin amai. Dariya Mami da Amila suka sanya dan mu kaɗai ne a wajen. Shahuda da Jack suna can baya suna hira. Har bakin mota Amina da Kuku suka yi min rakiya, sai da suka ga na shiga mota mun fice daga gidan sannan. Na share ƙwallon da ta zubo min ina murmushin kewa da farin ciki. Tunda Jack ba ta shawarar zubar da cikin nan burin ta ya dawo sabo fil dan ya tabbatar mata Jawad burga kawai yake mata. Babu wani sakinta da zai tunda yana masifar santa. Ta shafa cikinta da yanzu haka yake mata ciwo. Tabbas tana wahala akan wannan cikin da bata shirya ma zuwansa ba. Gashi har ya fara saka ta ba abin da ta tsana kenan a rayuwarta. Duka shekarunta nawa da za a ce ta ɗauki ciki. Ita kanta ta san dan ta yi gaggawa yin aure ne kawai. Ba kuma ya jawo hakan ba kuma sai ƙaunar Jawad da ta tunzura ta da kuma shawarar mominta. Anya kuwa ba za ta zuba ba kawai ta huta? Iyakaci dai ai badakalar da za a yi na ɗan lokaci a wuce, daga baya komai zai lafa a wuce wajen. Zama ta a bakin gado ta dafe kanta tare da cije bakinta saboda murɗawar da cikin take mata. Kusan mintuna 3 tana a hakan kafin ta samu ya lafa mata. Sai wani zazzaɓi da take ji wanda ya zame mata jiki a yanzu. Kullun yamma sai ta yi shi. Wai ta ɗauka ta kira Amila, babu jimawa sai ga ta shigo ɗakin. Sisi, lafiya yake kira na? Miƙewa Shahuda ta idanta akan Amila. Amila, na yadda da shawarar kusan zubar da cikin nan kawai. Zaro ido Amila ta tana ɗan ja baya. Wai da gaske dan Allah? Na taɓa miki magana hakan? A'a, ai abin ne da mamaki. Ki da yake mugun tsoron Brother Jawad kai ya rabu da ki? Amma yanzu lokaci ɗaya ki zo da batun amincewa? Tsaki Shahuda ta ɗanyi. Karki damu, ni na san barazana ce kawai. San da bibi ke min ba zai taɓa yadda ya rabu da ni ba wallahi. Kawai yana min burga ne dan kan na zuba. Idan kuma ya haƙuri nan gaba ai zan haihu, amma gaskiya ba yanzu ba. Kin yi kyan kai gaskiya, yanzu me yake buƙata? Shawarar da nake buƙata kenan daga gare ki. Da zan jake ce min ya san maganin da zai min aiki ba tare da na sha wahala ba. Ina ga ki je ku fita tare ko za ku samu a wani pharmacy din. Sai dai dan Allah kake ban mummy ta sani. Kar ki damu, insha Allah babu wanda zai ji. Ko da Amila ta fice sai Shahuda ta koma ta zauna. Wayarta ta ɗauka ta danna ma Jawad kira, sai dai har ta katse bai daga ba. Text message ta tura masa kamar yadda suka shirya da Jack. Ko daga baya cikin ya zube ba zai zarge ta akan ita ce ta zubar ba. Mami bata san me suke shiryawa ba. A gaban ta Amila da Jack suka fita daga gidan. Sun bazu neman magani cikin pharmacy pharmacy din garin, amma samun sa ya gagara saboda ba kowanne yake saidawa ba. Dabara ce ta faɗo ma Amila a rai, ta kira namba Munira cikin yaran gidansu Jawad. Dan ta taɓa bata labarin wata ƙawarta da ta riƙa zubar da ciki. Sun sanar mata abin da suke buƙata, sai dai ba su faɗa mata gaskiya wanda zai yi amfani da shi ba. Ita ce ta kira likitan da ya ba mu ƙawarta wancan maganin ta haɗa su da su Amila. Shi kuma ya musu kwatancen inda za su same shi. A asibitin sa da ya kasance private suka same sa. Babu ko da suka biya kuɗin da ya yanka musu ya ba su allurar da zai amfani da ita. A cewa ita ce tafi aiki shaf shaf kuma ba ta cutarwa. Sai da Jack ya duba dukkan bayanan allurar ya kuma tabbatar da maganar daktan, sannan suka amsa suka tafi gida. Jack ba shi da shamaki da shiga ɗakin Shahuda a duk sanda ya so, don haka ko da suka dawo a gaban idon Momi ya shiga. Amila kuma ta zauna a falo don su ɓadda hankalin Momi wai. Wadanda ne suke Shahuda zazzaɓi ya rufe ta. Ya yaye bargon da ta rufe yana taɓa gefen wuyanta. Bude idanun da ta yi, ganin Jack ne ya sa ta miƙewa da kyar tana kallon sa. Kun samu? Tambayar da ta fara jefa musu kenan cikin harshen Turanci. Kansa ya ɗaga mata ya ciro allura daga aljihunsa yana nuna mata. Amsa ta jujjuya allura a hannunta, sai kuma ta kalle sa da tambayar sa wai me yasa ba su siyo maganin ba. Ya fa san ba ta son allura. Bayanin duk yadda suka yi bata, ya kuma tabbatar mata wannan allura ta fi maganin inganci. Hakan ya saka ta aminta da batunsa. Hannu ta bashi ya mata allura tana matse baki. Can kasan zuciyarta ko cike take da fargaba abin da zai biyo baya daga Jawad. Tun da aka buɗe mana katafaren gate ɗin makarantar muka shigo, nake baje idanu da hanci ina kallon wannan tsararren gini da tamkar ba makaranta ba. Yanzu nan ni Bilkis diyar Ado Makaho ce cikin wannan makarantar? Abu kamar mafarki kamar kuma almara. Ni ko ta yaya zan manta da Dad a rayuwata? Kwallon da ta cika min ido na share ina fitowa daga cikin motar. Ɗalibai duk suna cikin aji. Hakan ya saka security kawai kake iya gani suna shawagi sai malamai. Mun samu tarba ta musamman ga wani malamin da nake da tabbacin ya zo gare mu ne bisa umarnin Dad. Na gaishe sa cikin girmamawa da na ga nuna jin daɗin sa saman fuskar sa. Bisa jagorancin sa muka isa har ofis ɗin shugaban makarantar. Bayan an bani fom na ciki, aka haɗa da malamai suka min interview. Duk da karatun bai kasance ɗaya ba, sun yaba ma ƙoƙari na. Na sauke nan nauyin numfashi da na ji ciwon komai yayi, duk da dai ba 100% na ƙoƙarta ba, amma sun amshe ni. To da yake kuma abin ya haɗa da harkar kuɗi, sai babu wata matsala aka kammala komai tsaf. Malamin nan dai yana tare da ni muka fito. Sallama muka yi da direba ya tafi domin shi ya gama aikinsa. Sai kuma na ji hawaye sun cika min ido, a gaban ido na ya wuce. Malamin ya kalle ni yana murmushi. Ki kwantar da hankalinki, komai zai daidai, kin ji? Alkhairin Alhaji a gare ni ba zai sa na zuba ido ki nasara ba. Sai dai idan Allah ya kaddaro hakan.
Akwai yarinya ta a makarantar nan, insha Allah zan haɗa ki da ita. Za ta taimaka miki sosai kafin ki fara zana jarabawar. Tunda akwai tazarar kusan sati 5 yanzu haka insha Allah. Cikin girmamawa ni ce na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ba da ladan zumunci. Amin ya faɗa yana mai jin daɗin addu'ar yarinyar da ya ba tarbiyyarta. Don ko ya kuma tabbatarwa ba a gidan Alhaji ta tashi ba. Saboda sanin da ya mai yaransa da sam tarbiyya ba ta gama wadatarsa ba. Security ɗin da ke kusa ya kira, shine ya kwasa min kayana muka nufi inda ya ce min hostel ɗin mu kenan. Dan lokacin an tashi ɗalibai duk sun shige ciki. Mun iske hostel ɗin shiru, babu wata hayaniya a cikinsa. Sannan ɗaliban ma ɗaiɗai muke gani suna shawagi, kowa kuma harka gabansa yake, babu ruwan wani da wani. A ƙofar wani ɗaki muka ja birki, security ɗin ya ƙwanƙwasa ƙofar, babu ɓata lokaci aka buɗe. Budurwa da ba za ta gaza sa'a ta bace ta fito, sai dai shigar ta zai tabbatar maka da wahala ta kasance musulma. Ganin malamin da ke tare da ni ne ya saka ta juyawa da gudu ciki tana dariya. Ko minti 2 bata rufa ba sai ga ta sun fito ita da wata mai tsananin kama da malamin. Dadi baƙuwar ta iso, ta faɗa cikin zumuɗi tana tsalle a gabansa. Murmushi ya mata ya jinjina kansa tare da faɗin, "Eh ummi na ta iso, ga ta nan ma sunanta Bilkisu Adam." Juyawa ta gare ni cikin ɗoki ta ce, "Barka da zuwa Bili cikin makarantar mu." Haɗiye hawayen farin cikin da suka cika min ido ne ina amsa mata. Ban yi zaton zan je waje a karɓe ni lokaci guda ba kamar yadda ummi ta yi min yau. Ga ta dai daga gani ita ma 'yar gata ce, amma san babu fuskar wulakanci a tare da ita. Ta kama hannuna cikin nata tana sauraron bayanin da daɗi ke mata a kaina cikin nuna zakuwa da doki. Ya mai da dubansa gare ni yana faɗin, "Bilkisu, wannan ita ce ɗiyata kamar yadda na sanar miki. Kar ki ji komai, ki saki jikinki da ita. Insha Allah za ki ji daɗin zama da ita kamar yadda ni ma nake kyautata mata zato a kanki. Komai na tsarin makarantar za ta fahimtar da ke. Kar kuma ki cuta ma kanki. Duk abin da ya shige miki duhu ki tambaye ta, kin ji?" Kana na ɗaga masa ina da sanarwa a gare sa. Nace insha Allah daɗi, na gode sosai da karamcinka a gare ni. Kar ki da Bilkisu, Alhaji Aliyu ya wuce hakan ma a gare ni. Allah ya ba da nasara, ni bara na wuce. Sallama ya mana, ummi na ta masa shagwaba ya wuce ya bar mu. Ita ko ta rungume ni tana sake min barka da zuwa. Ta shiga kwala ma wasu kira da nake kyauta zaton ƙawayenta ne. Don ku daga cikin ɗakin suka fito har da wadda ta leƙo ɗazun, su uku ne. Kuma duka ba za su wuce sa'annina ba. Biyu a ciki sun amshe ni hannu bibbiyu, ɗaya kam dai sai ya mutse fuska take yi. Ban damu ba, tun na saba da ganin irin ta tun shedan na yau da ɗan kamfai cikin duniya. Su ne suka kwasa min kayana har cikin ɗakin da ke da gado biyar kacal a cikinsa. Sannan komai tsafta ba makaranta ba. Zanen da ni ummi ta a gado na ƙarshen ɗakin tana faɗin, "Wannan shine gadonki, akwai mai shi amma Allah ya mata rasuwa hutun da muka je ɗin nan. Yaya ta ce tana da ciwon sikila ne." Na ce Allah sarki, Allah ya gafarta mata, ko kuma ya ba ku haƙurin rashin ta. Amin ummin ta faɗa tana sharar hawaye. Ta ce suna na Sumayya Sadiq, amma an fi sani na da Ummi saboda sunan momi na aka saka mu. Murmushi ne mata na ce nice name. Ni ma zan ce Ummi ɗin tunda sunan momin mu ne. Yadda dariya ta jin daɗi ta nuna sauran su ukun. "Waɗannan ƙawayen mu ne. Mu mun biyar ne a group ɗin mu kafin rasuwar ‘yar uwata. Mu ƙawayen juna ne, ajin mu ɗaya, abu ɗaya muke karanta, kuma burin mu ɗaya. Wannan sunanta Nazifa Suleiman, wannan sunanta Rebecca Emmanuel, sai Zuhura Abbas. Masha Allah, sunayenku masu daɗi dukkanku." Duk dariya suka yi amma banda Nazifa da tun farko ta nuna ba ta ra'ayina. Yanzu ma dai tana kwance a garin ta sai latsa-latsan waya ma take. Ni ma na faɗa min sunana Bilkisu Adam. Rebecca ta yi saurin faɗin, "Bilkisu, muna fata zaki cike mana gurbin group ɗinmu da muka rasa a yanzu." Murmushi ne mata ban ce komai ba, dan ba zan ce zan yi saurin aminta da su ba tukun tunda ban ga halayyarsu ba. Zuhura ta katse tunanina da faɗin, "Please Billy, karki ce a'a, muna buƙatar ki a cikin mu dan mu dai kin mana." Ni ma murmushi ne dai, a raina ina mamakin ni da kullum sa'an ta shuda ke kushe muni na da kyamata ce kuma har su suke ikirarin na musu su kuma. Magiya suka shiga min da roƙon kan na ce a'a, na kawai su ce musu bari zan yi tunani to. Murna suka ta yi wanda ni kaina ta bani mamaki, sai dai ina jiyo tsakin da Nazifa ta yi kaɗan. Ban damu ba, dan amsar da ƴan uwanta kawai suka yi min ta wadatar da ni. Da taimakon su na kimtsa kayana tsaf, daga nan muka zauna suna min lissafin abin da makarantar ta kunsa. Za ku yi mamaki idan na ce muku har na kwanta baccin dare ban tuno ko ɗaya daga cikin sa'an ta Amila ba. Bayan da kawai tunda muka iso nake jera masa addu'a a zuciyata. Kamar da doka allura take sai bayan minti 5 za ta fara aiki, da haka Jack ya fita ya bar Shahuda a ɗakin ita kadai. Kwanciya ta lif a gadon, sai kuma lokacin da wani mashahurin tsoro da fargaba suke shigar ta. Babu abin da ke mata kai kawo a cikin rai sai Jawad. Tabbas ita kanta ta san ta taro mace hakika a fili da bata da ƙarfin buga ƙwallon. Fatan ta dai Allah ya sa tsarin da suka yi tafi daidai. Shine kawai zai zama mafita a gare ta daga buyagin Jawad mai zuciyar masifa idan aka hakure sa. Da wannan tunani wani bacci mai daɗi ya kwashe ta. Haka kawai gaban Jawad yake ta faɗuwa kuma sai Shahuda take zo masa a cikin rai, bai san dalilin hakan ba. Zaune suke a ofis ɗinsa shi da su Aliyu suna tsarin da za su fuskanci kes ɗin da aka ba su dangane da 'yan fashin nan a safiyar yau. Tsayawa ya daga rubutun da yake a blackboard, ya matse maka ɗin hannunsa yana dafe kirjinsa. Zuba masa idanu safi suka yi, Jabir ya ce, "Boss, lafiya kuwa?" Numfashi ya sauke a hankali yana musu murmushin yaƙi. Ya ɗan girgiza kansa sai kuma ya ci gaba da abin da yake yi. Ba dan sun yadda ba suka bar shi, shi kuma zuciyar shi na ci gaba da tsinkewa. Lalle yana ji a ransa wani abu zai faru da shi kuwa, to amma menene? Wannan amsa ce bai da ita. Dan haka ya share abin yana ci gaba da karanto addu'a a cikin ransa da mai da hankalinsa ga su Aliyu. Wani azababban ciwon mara ne ya fargar da Shahuda daga daddaɗan baccin da ya ɗauke ta. Ba tare da ta shirya ba ta fasa ƙarar da ta jawo hankalin su Momi da ke falo. A matuƙar rikici suka shigo ɗakin har suna rige-rige kuwa. Cikin kuka take nuna musu cikinta. A razanar Momi ta bi san talili ya kafa Shahuda da jini ke bi da kallo.
Hatta wani harshe take wajen ambatan jini. Cikin rudewa Amila ita ma ta maimaita jini kuma momi. Sai dai Jack bai ce komai ba saboda da Hausa su momi suka yi magana, bai ji me suka ce ba. Sai ƙoƙarin dora kan Shahuda ma yake bisa cinye sai na jero mata sorry. Gaba ɗaya momi ta rikice, jikinta sai rawa yake tana jera ma Shahuda tambaya akan me ya same ta. Me ya kawo zuba wannan jinin kuma? Bata samu amsa ko guda ba, don haka ta fice kamar zarariya. Dad ta kira a waya tana sanar masa ya zo gida babu lafiya. Dama yana hanya, don haka ya ce mata gashi nan zuwa a rikice. Ba momi ba, hatta sa Amila da suka san tushen komai sun rikice, dan jinin ba na wasa bai balle ma Shahuda. Ta jike inda take kwance sharkaf. Cikin mintuna da ba su wuce 10 ba jikinta kam har ya fara saki, saboda mahaukacin jinin da take barawa. A wannan halin Salman da Dad suka zo suka same su, su ma rikicewa suka yi. Wasu ce a kira doctor, wasu ce a tafi asibiti. Daga ƙarshe suka bi shawarar Salman da ya ce a kira doctor kawai. Dan kafin su isa asibitin Shahuda za ta iya rasa ranta ma gaba ɗaya. Kowa ya gamsu da hakan, da haka aka danna wa family doctor ɗin su kiran gaggawa. Doctor ya iso akan lokaci, don haka ya kora kowa daga ɗakin, ya shiga ƙoƙarin ganin ya shawo kan matsalar, sai dai hakan ya fuskara cikin sauƙi. Tuntuni Shahuda dai ta sankame masa alamar suma. Dole doctor ne mu taimakon wani abokin aikinsa. Ba ɓata lokaci shi ma iso tare da ƙaro musu ƙarin kayan aiki. Su da duk sun rasa inda za su saka kansu. Mami kam kuka take raras wanda ya kasance da biyu. Damuwa halin da diyarta ta tsinci kanta da boyayyen burinsa akan cikin da suka kwalla farai. Salman zai kira Jawad, Dad ya hana shi, a cewa suka atara masa da hankali su jira su ga abin da zai biyo baya tukunna. Inda lokaci lokaci Dad yakan jeho musu tambaya akan me ya kawo sanadin matsalar. Amsa ɗaya mami ke badawa ita bata sani ba, wai Shahuda tana ɗaki ne tun ɗazun tana bacci. Sam Dad bai gamsu da wannan amsar ba, amma sai bai ja zancen ba saboda yanzu damuwarsa a ceto ran Shahuda tukunna. Ko da Sirus suka fita suka bar Jawad shi kaɗai a ofis ɗin, sai zuciyarsa ta kuma kuntata da zungurinsa da tunanin Shahuda. Abin ya ɗaure masa kai sosai, don kuwa 'yan kwanakin nan gaba ɗaya saboda takaicinta da yake ji, ko kawo ta aransa baya yi ma sam. Yanzu ma dai ƙoƙarin sake ingije ta yi a zuciyarsa, ya shiga wani aikin. Yana yi yana jan tsaki a duk sanda ta sake faɗo masa cikin rai. A haka dai har ya samu nasarar janye ta daga cikin ransa baki ɗaya ya ci gaba da harkokinsa kawai. Likitocin nan sun sha wahala kafin su samu nasarar shawo kan jinin da ke kwarara daga jikin Shahuda. Daga nan suka kuma ƙoƙarin ganin numfashinta ya dawo. Bayan ɗaukar kusan awa 5 akan da suka samu komai ya daidaita. Sai dai sun zangaɗa mata allurar bacci tare da ƙarin ruwa. Suka fito kowa yana yarce gumi tare da sanar masu da jinin da Shahuda ke buƙata saboda nata da ta kwararar. A nan ne fa aka shiga kallon kallo don kuwa kaf gidan jinin kowa bai mu Shahuda sai na Jawad. Ta taɓa samun wata matsala lokacin da na sakandare har ta kai ana buƙatar ƙara mata jini. A time ɗin an gwada na kowa a gidan bai mata ba sai Jawad. Lokacin shi kuma sun je can tare da kawun Nasiru ne. Dad ya ce to amma doctor, kafin mu je ga wannan, yaya magana cikin jikinta ne? Alhaji ai mu ma ajiye batun ciki a gefe, yanzu dai jinin muke buƙata da gaggawa domin tana matuƙar buƙatar sa a gaskiya. Daga baya ma ya magana cikin. Ajiye zuciya Dad yayi, ya ciro wayarsa aljihu ya kira Jawad. Kusan kira uku bai ɗauka ba, hakan ya saka Dad tunanin lalle Jawad yana kan aiki. Dan baya taɓa masa kira biyu a ce bai ɗauka ba in har yana kusa. Yana cikin yin zancen zuci ne sai ga kiran ɗin ya shigo. Jikin Dad har rawa yake ya daga. Hakuri Jawad ya bashi akan yi masa afuwa suna yin sallar la'asar ne. Ajiye zuciya Dad ya sauke. Dan shi ruɗewar da suka tsinci kansu a ciki bata fure sun ji kiran sallar ba ma. Babu komai my son. Wallahi wata matsala ce ta taso. Shine nace Allah sa ba kan aiki kake ba zan katse ka. Gaban Jawad ya faɗi, da muryar Dad kawai ta mugun tsorata shi. Yayi saurin faɗin, babu damuwa Dad, kana buƙatar gani na ne? Sosai ma kuwa my son. Insha Allah ka bani nan da mintuna 30 zan iso. Allah ya kawo ka lafiya. Dad ya faɗa yana sauke waya a kunnensa. Jawad ya rasa me zai hasashe a wannan wayar da suka yi da Dad. Jacket ɗinsa sky blue da ya ɗora a saman baƙaƙen kayan jikinsa ya ɗauka a jikin hanga. Ya fice cikin matuƙar hanzari. Gimba na hango sai taso da hanzari ya zo ya buɗe masa mota ya shiga. Ba tare da ya tambayi ina suka dosa bai tada mota suka fito. Sai da suka hau kan titi Gimba ya ce boss ina za mu je? Zangina Road kawai ya iya furta masa ya ja bakinsa ya tsuke. Gimba da ya fahimci ina suka dosa ya ɗauki hanyar da za ta sada su da gidansu Shahuda. Tun da aka buɗe gate ɗin gidan gaban Amila da ta san dokar ya shiga faɗuwa. Ji take kamar Jawad zai gane komai da ya fara akan fuskarta. Jawad ya shigo cikin bajinta da jin shi ɗin fa ya isa, fuskarsa san babu walwala. Yadda ya ga duk sun tsoje guda sun zuba tagumi ya saka shi tsare su da manyan idanunsa. Ya sauke akan Jack da ke zaune kusa da Salman a ransa ya furta, Jack again? Janyewa ya maida gada da ya miƙe tsaye yana faɗin, yawa mai son ka iso? Kai kawai Jawad iya jinjina masa yana haɗiye wani yawo mai kauri saboda ganin Jack. Momi ma ta miƙe ta nufo shi kamar yadda Dad yayi. Momi ma ta miƙe ta nufo shi kamar yadda Dad yayi. Kusan a tare suke ƙoƙarin yi masa bayani, don haka ya zuba masa idanu ko kiftawa baya yi. Tunda suka ambaci jini da Shahuda ta zubar ya ji kamar an buga masa guduma a kansa. Ya wani lumshi idanunsa da suka fara canza launi na fidda numfashi da sauri da sauri. Maganar Dad da ke cewa, my son, yanzu haka sun ce tana buƙatar jini da gaggawa. In ba haka ba za mu iya rasa ta, ta katse tunaninsa. Buɗe idanunsa yana buso numfashinsa ba tare da ya ce masa Dad ɗin komai ba, ya juya ya kalli likitocin da ke tsaye tsuru-tsuru suna kallon sa. Takawa ya fara yi a hankali cikin nuna halin ko in kula zuwa gare su. Ya zauna cikin kujerar da ke wajen yana harɗe kafafu, ya miƙa musu hannunsa kawai. Saboda t-shirt ce jikinsa baka, wadda ta fidda dukkanin ainihin surarsa. Sai jacket da ke samanta, ita ma tsawon hannun iya kasa gwiwa hannunsa. Inda doctor ya ga Jawad ɗin duk sai ya dabirce. A arziki Jawad ya kalle sa cikin duka tsawa ya ce, jinin zaka ɗiba ko kallo na zaka tsaya yi malam? A'a yallaɓai, Allah ya huci zuciyarka, doctor ya faɗa jiki na ɓari. Su dai su Dad sun zuba musu ido.
Tsawar da ya ko ai har cikin hanjin cikin Amila da Salman ta shiga. Shi kansa Jack bai san Jawad ba ne zai zo gidan, da tuni ya bar falon ma. Duk to ya gama shirin ɗiba jini a cikin Jawad, don haka ɗan shakku ya ce, "Yallaɓai, ko za mu samu ɗaki mu shiga ka kwanta, saboda doka ce ne ɗiban maka jini a haka." Wani mugun kallo Jawad ya watsa ma daktan, ya ja siririn tsaki yana faɗin, "Kai dokar ta dama, kana ɓata min lokaci bayan ina da abin yi kuma. Sorry yallaɓai." Uffan Jawad bai ce da shi ba, sannan ko gezo bai ba, duk da allurar da aka surkuɗa masa cikin jijiya hannu. Waya ma ya ɗauka yana latsa-latsa abinsa tamkar bai san me ake yi ba. Yana a haka har aka kammala ɗibar jinin. Dokta ya ce, "Yallaɓai, ka yi haƙuri ka tashi dan jiri zai iya kwasar ka." Banza Jawad ya masa bai tanka ba, duk da idanunsa na masa miyam, sai ya dake bai nuna ba. Dad da ya san kaɗan daga taurin kan Jawad ya ce zai tashin, ya yi saurin faɗin, "Mai son kaka tashi kaji, kaɗan dakata ɗin kamar yadda ya ce." Guntumar mishi ya ɗago ya daɗin amma bai ce komai ba, sai kansa da ya maida jikin kujera ya kwantar kawai ya lumshe idanunsa. Momi ta zo kusa da shi ta zauna tana miƙa masa abu a kofi. "Karɓa ka sha wannan." Idanunsa ya buɗe yana kallon ta. Ta kamo hannunsa ta saka masa kofin. Hakan ne ya saka shi ɗago kansa da ya kwantar yana kallon abin da ke ciki. Kofin ya matse cikin hannunsa yana kankance idanu. A bazata ya ce, "Momi, me ya kawo sanadin hakan?" Duk da ita ma Momi bata san sanadin ba, sai daga gaban ta ya faɗi. Cikin ɗan ina ta ce, "Yaro na san tsuruwa ne ya kwashe ta ta faɗi. Ka san Shahuda ba ta jin magana akan saka shegun takalman nan masu tsini." Karan farko da ya saki wani lallausan murmushi da ya saka kuma tunsa lotsawa. Ya kai kofin da Momi ta basa akan bakinsa ya shanye abin da ke ciki gaba ɗaya ba tare da ba Momi amsar maganar ta ba. Ko da ya mika mata kofin, sai ya mai da kansa ya kwantar jikin kujerar ya yi shiru tamkar mai bacci. Gaba ɗayansu ido suka zuba masa. Gaba ɗaya yanayin da Jawad yake ya bawa Dad mamaki. Amma sai bai kawo komai a ransa ba. Ya dangana haka da yanayin aiki ne maybe. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kawo muku kashi na 14. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.